Mutum cikin azumi muke na watan Ramadan, babu magana ƙazafi, babu magana ƙarya. Kuma na faɗa muku dalilin fitowa ba su yin bidiyo na babban ji daɗin ta ba, saboda ban son tozarci, ban son buɗe sirrin mutum. Ni na so wannan maganar in yi ni da Ali Nuhu lokacin da zai yi shigo garin nan, ya zo ƙasar nan, sai in ce mishi, to dama na faɗa ma wannan ranar yana zuwa da muka yi baran-baran da ke na ce ma ECOWAS za ta watse, za ta tafi saboda ƙungiya ce, amma Nijar za ta dawoma, za ta kasance tsakanin da Najeriya, kuma sai ka je wata rana za ka ji kunya. To ga lokacin ya zo. To shi yasa ban ji daɗin abin da ya taso ba akan cece kuce ɗin nan. Na so har Allah ya kawo shi, in ya zo sai in tuna mishi, sai in tuna mishi. To ko nan na ci nasara. Nasara ta ta farko shine goyon baya da ƴan uwa ƴan Kano suka bani na ƙasa da shi. Wannan shine babban nasara. Shi yasa na yafe mishi tun a lokacin, ban riƙe shi a cikin zuciya ba, saboda kai ne ka zo neman mutum ɗaya, biyu, uku, ka samu sama da mutum 200 suka zo suka ce a tafi, sun sadaukar da rayuwarsu saboda Nijar, banda ma an kakkatse su, an rage yawan su daga nan.
To ga shi sai ce ba da nan zuwa sabuwar shekara bai da dama.
Dama dama ya duba ya samu wani lokaci ba shi kenan. Sai na ƙare, sai na koma kan Adamu Zango. Ina koma kan Adamu Zango, ina kiran shi, na ce, "Adamu, kaji, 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 kaji." Sai ce, "Wallahi tallahi Roja, yau kusan kwana 2 tunanin da nake akan Nijar, me ya kamata mu yi, abin da ya kamata ki je mu je mu yi wa Nijar. Saboda haka kar ka damu, ni na ba da kaina 100%, ka tattaro sauran mutane ka musu magana, kai wa Aliyu kowa da kanka." Nace, "To babu damuwa, in ka ƙare kanka faɗa min da in ji Adamu kenan." Nace, "To babu damuwa Adamu." Na koma nan Tudu Sarkin Waƙa, kowa yadda Naziru har shawara ma ya bani, ya ce ya kamata in sa a rubuta waƙa na haɗaka, a yi waƙa na solidarity, babban manyan mawaƙa su haɗu mata yi. Sadiq Sani Sadiq shi ma ya ce a shirye yake, lokaci yake jira, in an sa a faɗa mishi. Su Ibrahim Ibrahim haka da su Usaini da su Abubakar Sani, kowa ya karɓa, su Ali Jita, kowa ya karɓa. So sai aka zo tafiya, me zai faru?
Ku shi da kyau jama'a.
Babu Ali a cikin tsarin tafiya.
Babu Ali a cikin.
Yau saboda na cire kansa. Da zai faru, tafiya zo ba mun samu mutane ba da za su tafi. Labai, ina so mu yi magana da kai, magana Niger ne, abu ya taso a Niger wuri janjam. Ya ce mini Ba shi lokaci, za mu yi magana.
La famille, ku ji.
Na sake neman shi a wani lokaci, ya sake ce mini to yana sauraro na dai, shi ma su dai bai nitsu ba. Na ce mishi, ina so ka tsaya ka bani hankalinka, wannan abu abu ne mai muhimmanci sosai, magana ne doguwa, ina so mu yi, in ka samu lokaci mu yi magana.
Ku ji da kyau.
Da ya tashi ya ce faɗa mishi magana, na mishi bayani, kaji, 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 kaji abin da ke faruwa a Nijar, kuma yana da kyau mu je mu yi solidarity saboda mutanen nan suna kaunan mu kamar yadda muke kaunan su, mu je mu nuna musu goyon baya. Mu 'yan arewacin Najeriya da mu da su abu ɗaya ne. ECOWAS na ba mu santa ba, babu ruwanmu da ita, ba mu taɓa ganin ta ba, mu taɓa ganin taimakon ta ba. Nijar ɗin na ƙasar mu ce ta biyu bayan Najeriya. Bayan Najeriya, Nijar muke zuwa mu zo mu nemi kuɗi, mu yi shawagi, mu zauna a wuta, ai komai da komai, ga aurata ya haɗa, ga dangantaka. Ya ce ok, to shikenan, zai tsaya duba shaidu ɗin shi. Ya ƙyale shi ya tsaya. Sai ya ce, to kaka tafiyar zai? Na ce solidarity za mu je mu yi.
La famille, partagez le direct, s'il vous plaît.
Ma'ana an saba tafiya da kuɗi, a gayyace kowa da kuɗi, wannan karan kyauta za mu je mu kai kanmu, mu je mu nuna musu cewa mun zo muna tare da su. Yau babu wanda ya gayyato mu, mu za mu kai kanmu. To sai shiru, ma'ana kenan ya ji ba irin gayyata da aka saba ba na kuɗi da sauransu.
Ku ji da kyau.
Sai ce zai duba ya gani. Sai na ce ok, to shikenan, babu dama, yaushe zan nemo ka? Ya ce dai mu sake magana. Ƙarshe dai da na sake tuntuban shi, sai ya ce muni gaskiya bai da dama, zai samu daman zuwa ba. Sai na ce to ya faɗa min lokacin da yake da shi, saboda yana da muhimmanci. Za mu iya ba shi kowane irin lokaci ya sa mana date, tunda ko in shi ya ba da lokaci, kowa na kasansa ne zai iya bi.
Ku ji da kyau.
Haka muka yi da shi. Ya ce kai, zai duba. Daga ƙarshe, kasa an ji mulkin na watan 7 ko, sai ya ce daga nan har zuwa kusan Disamba, har sabon shekara bai da lokaci. Na ce baka da lokaci? Ya ce, na ce to.
Kuna dai ji.
Na ce to ya dai duba ko da zuwa Disamba ne, ƙarshen shekara.
Waga magana Waye ma waga magana, da wa kake magana?
Mu yi profit. Magana nake da Ali Nuhu. Ni abin da nake buƙata, duk mutumin da yake so wai ya ce zai yi musu ko ya kaza, ya cire bakin shi daga musu.
Ku ji da kyau jama'a.
Abu ɗaya zan faɗa mutum, cikin azumi muke na watan Ramadan, babu magana ƙazafi, babu magana yadda muka yi magana da ni da shi, Allah ya sa an ga annabi, yadda muka yi wannan magana da ni da shi na bai zai zo ba, kuma waɗanda ya isa da su ma ba za su zo ba, saboda na nemi wannan alfarma a wurinsa, kasancewa Nijar wurin zuwan mu ne, na kawo shi Nijar, ya fi so a ƙirga Yau Nijar tana da buƙatar mu, na kira kowa, kowa ya yarda. A matsayin shi na shugaba, sai na fara ma ta kansa, sai ya gwale ne ya nuna min wannan bai zai samu damar zuwa ba, kuma sannan bai zai bar waɗanda ya isa da su ma bai zai bari su zo ba. To wannan abu shi ya min ciwo a tun a lokacin. Amma a lokacin da ma na faɗa mishi, akan ECOWAS kake wannan abu, duk matsalar da kake gani ba Nijar da Najeriya ba ne, ECOWAS ne da Nijar. ECOWAS kuma bata tsinana mana komai ba, bata tsinana maka komai ba, amma Nijar ta tsinana wa Najeriya wani abu, kuma ta tsinana maka wani abu. Amma wannan magana da kake faɗa da kake zuwa, in Allah ya so ya yarda, ni da kai muna nan, wata rana za ta zo za ka ji kunya. ECOWAS za ta iya tafiya tunda ƙungiya ce, amma Nijar ƙasa ce, ba za ta iya taɓa wargajewa ba. Nijar da Najeriya za su ci gaba da kasancewa har abada, kuma wata rana har sai ka dawo ka zo Nijar za ka ji kunya. To babban farin ciki na a nan da Allah ya nuna mu wannan ranar, shi ma kuma Allah ya nuna mishi wannan rana ya zama izina gare shi, ni ma ya zama ishara da izina gare mu da ni da shi a matsayin da muka yi wannan magana. So ba na fito ba ne don buƙatar hujja a nan su ji akwai commissariat, akwai justice, ma'ana kotu da wurin jami'an tsaro, a kira ni wurin zan kawo hujja. Ai ga waya tana nan, record tana nan, dama na ajiye saboda wannan ranar nake jira zai zo, saboda shi wataƙila lokacin ya rude, gani yake kamar ECOWAS ina za ta tashi Nijar, hankalin shi gaba ɗaya yana ganin kawai ina. Ni kuma na tabbatar cewa gaskiya sunan shi gaskiya, tunda ina cikin ƙasa na san me ya faru, shi yasa kuma na tabbatar mishi ECOWAS za ta wuce, gashi ta wuce rigima, Nijar kuma tana To alhamdulillah, gashi na yau Ali Nuhu da kansa yana so ya zo.
Ka ce kana neman shi ya
Allah mun gode maka, kuma wannan ya isa izina gare shi, ya isa izina da ishara gare ni. Da wannan nake so in faɗa muku, Ali Nuhu namu ne, naku ne, dan adam ne kamar kowa, mai iya yin kuskure, mai yin ba daidai ba. Hakika ya yi kuskure, ina nema mai afuwa da gafara ga al'ummar Nijar. Shekara 30 yana hulɗa da Nijar, yana nuna Nijar soyayya da ƙauna, yana zuwa yana dawa, don ya saba Nijar sau ɗaya.
Na gajiya, ya ibada? To yanzun nan ambassador ya kirawo ni magana zuwan Ali Nuhu, yake tambaya ta, na ce gaskiya ni ma yanda na ji labari, kuka ji labari, haka na ji labari. Saboda tuntuni lokacin da aka yi juyin mulki ɗin nan, lokacin nan ƙungiyarmu ta ƙasashenmu, abin alfaharinmu, a lokacin ne muka kawo muku ziyara, muka nuna alhininmu da rashin jin daɗin abin da ke faruwa tsakanin Nijar da Najeriya. Kuma wannan ƙungiya, 'ya'yan ƙungiya da sunayen kowa da list ɗinsa a wannan lokacin yana nan a ajiye. Saboda haka mu ba Ali a cikinmu lokacin nan, domin an tuntuɓi zai zo, Roja ya tuntuɓe shi akan cewa a taho tare da shi domin a yi nuna jimami, ya nuna bayya buƙata, ba zai zo ba, kuma ya ce duk wanda yake tare da shi ya isa da shi ba zai bar shi ya zo ba. To iya abin daidai da na sani kenan. Saboda haka mu ba mu sani ba wallahi. Na gode.